Dara ta ci gida, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 36. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda tabbas akwai matsala. Zancen zucinku ya zama dole ku kawo min ƙyallen da bokan da ke muku aiki ke yin yankan akai. Duk abin da zai yanka ma zuciya akai, abin da yake amfani da shi wurin zub da jini, dan aljanun da ke wannan aikin suna kan wannan kyalle. Ana yin sun san jinin nasu ne, bayan sun biya wa kansu buƙata za su ci gaba da shayar da jinin zuciya don ya ci gaba da bugawa. Ya za a samu kyallen? Ya tambaya yana kallon su. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne ina tunanin muka dakata in har ba na manta ba. Yanzu kuma za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga 'yar mutan Jos, Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Alhaji Abu ya ce tabbas na san kyallen yana nan fari da rubutun ajami a jikin shi gaba ɗaya da gabansa da baya. Duk ko ina akwai rubutun ajami. Tabbas boka ya faɗa. Maza ka je ka kawo shi tare da abin da za ku sadaukar don ci gaba da bugawan zuciyanku. Sannan matar da ka ce ta gani ku tabbatar ta mutu, in ba haka ba ko an yi aikin ba zai yiwu ba. Ba kwa da lokaci daga yanzu zuwa awa 18 in ba a yi wannan aiki ba duk za ku mutu don zuciyanku zai daina bugawa in har wancan ya daina, saboda zuciyanku yana haɗe ne da wannan ƙyallen. Alhaji Abu ya ce in zancen ta ne tuni ma muka aika ta ita. Madalla, tunda ta mutu kuna kawo ƙyallen zan yi yanka a kai sai mu ci gaba daga inda ya tsaya. In ce dai akwai abun yankan a ƙasa an kawo ko? Akwai, Alhaji ya faɗa yana tuna yaron da suka bari a gida yanzu haka. Ya mayar da kallon shi wajen mai gadi ya ce mutumin da ya sadu da kai shekaran jiya shi ya yi asiri da kyau kuma ya saka maka wannan ciwon. Shiru mai gida yayi yana tunanin duniya ya wuce ma yadda ma yake tsammanin ta. Yanzu duk hatsabibancin shi ashe akwai wanda zai raina mishi hankali har ya yi tsafi da shi. Tabbas Alhaji Yahuza ne mutumin na ƙarshe da ya sadu da shi, kuma shekaran jiya ne hakan ya faru. Wato bin da ya dinga yi sai mun yi mu'amala yana da wani nufi kenan a kaina ko? Boka ya katse mishi tunani da cewa yin hakan ne kaɗai zai sa ma ya samu kujerar Senate President da yake tare. In har ba ya samu da kai ba to haƙiƙa ba zai samu ba. Kaga kuma buƙatansa ta biya. Ta riƙa shi. Wato duk tsiyarka akwai na gaba da kai. An yi wanda suka shuɗe sannan za a yi masu zuwa a nan gaba. Shiru ne ya biyo baya na ɗan lokaci kafin mai gida da zugi ya addabe shi ya rasa yadda zai duburansa sai ƙaiƙayi da cin tsutsa yake. Ya ce kamata ya yi ku je ku nemo ƙyallen nan a fara toshe wani wajen. Kun ga ba ma da lokacin ɓatawa. Cikin sauri mutane guda biyar a cikinsu suka kama hanyar Zaria yayin da aka bar mai gida da mutum guda huɗu a gidan boka a cikin garin Saminaka. Me abun yi da ciwon jikina da kuma wannan ƙazantar da ke zubo min daga cikin duburata? Wannan mai sauƙi ne, wani za ka samu ka yi amfani da shi zan yi aiki ciwon ya koma jikin shi. Duk da raɗaɗin da mai gida ke ciki bai sa ya san annabi ya faku ba. Ya ce maza ku je ku samo min wani mutum maza maza in samu in rabu da wannan masifar. Fita suka yi da sauri don kawo namiji saurayi wanda mai gida zai ci ta baya. Alhaji Abu gudu suke zubawa har ma suka isa jejin boka, sai dai gidan a ƙone ke ƙurmus suka same shi. Hatta bishiyan a ƙone, ga gangan jikin boka ya kashe ya koma gawayi. Daga tsawon shi suka gane shi ne. Ya dawo kamar magungumen itace irin wanda gawayi ya ci ya ci ya ci ya ci ya zama sai alamar wannan itacen tana kwance a nan wurin. Kun dai fahimta. Jikinsu a matuƙar sanye suka koma suna kallon lokaci, saura musu awa 15 suna shiga suka zube a ƙasa suna bashi labari. Mai gida ya runtse idanuwa da ƙarfi yana jin tsananin tashin hankali. Alhaji Abu ya yi zaman doki a gaban boka ya ce ka taimaka mana, duk abin da kake so za mu maka a duniya. In ma mutane za mu dinga kawo maka duk wata mun yi alkawari, ka taimaka ka gwada wani dabaran za a dace. Insha Allah muku a bai ce insha Allah ba, ni ne na saba ne da faɗa. Yawa. Mu kuma mun maka alƙawari za mu ke kawo maka mutane kake shan jini duk wata. Boka ya yi shiru yana tunani can ya ce zan yi, amma fa aikin yana da tsada. Kar ka samu matsala, ɗaya daga cikinsu ya ba shi amsa cikin ƙarfin gwiwa domin ya san in har abu a duniya ake samu haƙiƙa za su iya samar ma boka.
Sannan bayan aiki ya kammala za ku kawo min 'yan mata da basu fara al'ada ba guda biyu, sai namijin da bai taɓa saduwa da mace ba. Sannan ina son idon makaho a kawo shi. Ba tare da ya ji wani tunani ba, suka ba shi tabbacin sun amince, in har wannan ne ai ba zai zo da matsala ba. Kayan aiki ya fitar ya fara aikin shi cikin ƙwarewa, sai dai bai yi nisa ba ya ce a razane, "Matan nan fa bata mutu ba, tana nan a raye, aiki ba zai yiwu ba sai an kashe ta. Don haka maza maza ku tabbatar kun kashe ta, ku sani ba kwa da wani isasshen lokaci, ku je ku kashe ta ku kawo ta nan." Mai gida ya runtse idanuwa tare da dafe goshin shi, abun ya yi mishi yawa, ya rasa da wanne zai ji. Ko ta ina aka bullo sai an samu matsala? Da sauri su biyar ɗin suka bar harabar wajen don komawa cikin garin Kano su kashe Nafisa. Sharara gudu suke suna kallon lokaci. Shiru shiru Hansai na tsakiyar gida tana jiran Nafisa ta fito tunda ita ce za ta karɓi girki. Shiru shiru har rana ya fara fitowa. Tunawa ta yi da rawan kan da Nafisan ta dinga yi jiya, wato ita miji daɗi. Wuf, ta miƙe cikin tsananin masifa da kishi ta kama hanyar gefen Alhaji. Tana ayyana irin bala'in da za su yi yau. Ba sallama ta banke ƙofa ta shiga. Karo ta yi da Nafisa a bakin ƙofa cikin jini tana ja da jiki don ma ta samu ta fito ko Allah zai taimaka mata ta ga ta dawo cikin hayyacinta. Ta ja wani dogon numfashi. Yayin da dama ta riga yi ta suma, iskan asuba shine ya farfado da ita. Hannu ta dafe da wuya wajen da Alhaji ya yanka mata jini ke fita. Ta tare don makar jininta ya ƙare. Salati Hansai ta fara sakawa tana sallallami. Nafisa ta miƙa mata hannuwa tana son yin magana ta kasa, sai kakari take kamar za ta mutu. Hansai ta kamo hannuwanta cikin rawan jiki tana cewa, "Waye miki wannan aiki Nafisa, waye miki?" Sai ta fashe da kuka kamar ma ba Hansai masifaffiya ba wacce take ta ma zo da niyan su yi faɗa ne. "Asibiti, asibiti," abinda Nafisa ke faɗa kenan a hankali. Sanda Hansai ta saka kunne a bakinta ta gane me take faɗa, sai a lokacin ta tuna abin da ya kamata ta yi kenan. Da sauri ta fitar da Nafisan ta cikin gida a guje, ta ɗauki hijabi da kuɗi har ta fita, ta dawo da gudu ta gaya wa maman uwar gida. Sannan ta gaya mata asibiti ne za su je yanzu. Sanda mama ta ga tafiyansu a keke kafin nan ta dawo gida don kimtsawa ta bi su asibiti ɗin. Ana zuwa asibiti likita ya ce sai ta ajiye ₦15,000 deposit kafin a shiga da ita tiyata. Take Hansai ta kirgo su ta bayar. Babu ɓata lokaci aka shiga da ita don fara mata aikin tiyata. Su Alhaji Habu da gudu suka sharara kamar za su tashi sama, ba su shigo garin Kano ba sai ƙarfe 2 saura, sauransu kuma awa 12. Suna shiga falo suka ga Nafisa babu. Yaron da suka shigo da shi, Alhaji ya riƙe kai bayan ya zauna akan kujera. "Ina ta tafi?" Ya tambaya da ƙarfi. Ba wanda ya bashi wannan amsa, dukkaninsu a cikin fargaba suke. Ga duniyan dai sun same shi, sai dai yana musu tangar-tangar. In suka mutu a yanzu ai ba su mori rayuwa ba. Ɗaya daga cikinsu ya nufi firij ya fito da kwalban giya ya kafa kai ya kwankwaɗa, sanda ma ya shanye ya jiyar da kwalba. Ko zai ji dama-dama a zuciyar shi, amma ina. Alhaji ya ɗauki ruwan roba ya kwankwaɗe kafin nan ya wuce cikin gida. Ba sallama ya fara tambayan, "Ina Nafisa? Ina Nafisa take?" Mamata ta gama shirin zuwa asibiti ta ce Hansai ta kai ta asibiti. Ina jin fa barayi sun shigo gidan nan jiya da daddare. Har sun ji wa Nafisa ciwo sosai, baka gani ba har ma da yanka. Bata bashi daman magana ba ta ci gaba da magana. "In ce dai ba a gidan ka kwana ba ko?" Daka mata tsawa ya ce, "Ke kin ishe ni da magana, za ki gaya min asibitin da suka je koko sai na ɓamɓare ki kin suma. Sai na ɓamɓalla miki kai." Ban gane me yake nufi ba. Ko ma menene za ka mata dai sai ka mata. "Allah ya baka haƙuri," ta faɗa kafin nan ta gaya mishi sunan asibiti. Yana tafiya yana haɗa hanya ga jirin da ke ɗeban shi, gaba ɗaya jin shi yake babu nauyi kamar tura shi ake yi ya iso wajen mota inda sauran ke jiran shi. Mama ce ta fito da baƙin leda wanda ma ta saka tuwon shinkafa da miyar yakuwa don kaiwa asibiti a kai ma mara lafiya da kuma masu jinya. Tun da asibitin za ku, don Allah ku ɗan rage min hanya, ta faɗa tana kama murfin mota da mijinta ya shiga. Ya saka ƙarfin shi ya ture ta da ƙafafuwan shi duka biyu ta tafi da ledan abinci suka watse a ƙasa. Ya ja motan shi ya waje. Ɗayan motan ma ya rufa mishi baya sai asibiti. Tunanin irin hukuncin da zai wa Hansai yake, wato ita ce sarkin rawan kai da iya yi don ma me ta shigo har ɗaki ta kuma kai ta asibiti ko to za ta ci ubanta. Ya yi ƙofa daidai suna yin fakin a harabar asibiti. Na san abin da zan wa Hansai har da ita a cikin wanda za a kashe.
Ko da ma kuwa ba a buƙatan irinta, zan ba su kyauta a matsayin tukuici, dama ta ishe ni. Shi kaɗai yake ta zancen zucin shi, yana ƙudurta aniyar ita ma shi kenan rayuwanta ya zo ƙarshe. Suna shiga an sai ta miƙe ta yi wajen shi za ta fara mishi surutu ya dakatar da ita. A wani ɗaki take? Ya tambaye ta a taƙaice. An shiga da ita don a mata aiki, ga ɗakin can, ta nuna ɗakin da yatsa. Tattaro natsuwar shi yayi ya zama kamilin mutum mai cikar kamala, ya nufi ɗakin. Sai da ma yana zuwa suka ce ba za su bar kowa ya shiga ba sai an gama aikin za a fito da ita. Duk inda ya so shiga sun hana, ya yi roƙon duniya da magiya sun ƙi. Hakan ya dawo suka zauna gaba ɗaya suka zabga uban tagumi, suna zaune a wajen har awa 3 ya shuɗe. Awa 9 ya rage musu a rayuwa. Yaushe suka kashe ta suka koma wajen boka har ya gudanar da aiki a cikin awanni 9. Tsadaddan agogon hannun shi ya zuba wa idanuwa, duk daƙiƙan da ke bugawa tare da bugun zuciyan shi yake tafiya. Zaman ya gagare shi, ya miƙe ya rungumi hannuwan shi a baya yana zarya a cikin babban falon asibiti. Duk wanda ya ga yanayin da yake ciki ya san cewa yana cikin babban tashin hankali. Sauran jama'an shi ne su ne suka fita suna fareti, babu mai magana, kowa da tunanin da yake a cikin zuciyan shi. Da za ka yanka zuciyansu ka ji me suke faɗi ba, da shi kai ma sai ka shiga ruɗani. Hansai ta zuba mishi idanuwa tana kallon tsantsan tashin hankali da yake ciki da rashin natsuwa. Iya saninta da shi bai isa ya ce mata ciwon matar shi ne ya ɗaga mishi hankali haka ba. Akwai wani abu a ƙasa. Tunawa ta yi da kan Nafisa da ta gani a aske, tabbas jiya gashinta na nan garau. Ta gyara shi ta baza a baya tana yanga da shi, har gadara take musu ita ga ta mai gashi, tana ta yanga tana wani kwalisa. Ba abin da ke bakanta wa Hansai rai da Nafisa irin gashin kanta nan. Ita a duniyan Allah nan gashin kan da take musu gadara da shi ɗin nan shine yake ɗaga mata hankali. To waye mata aski? Alhaji abin da ya zo ranta kenan kai tsaye. Da ƙyar ma in ba shi ne ma ya mata wannan yankan ya kuma ji mata ciwo ba, to me ya zo yi kuma a asibiti? Kamar ana ba ta amsa a gefe ta ji kunninta ya raɗa mata ya zo ya ƙarasa ta ne. Wuf, ta miƙe jiki na rawa tana tunanin abun yi. Ta san Alhaji yana abubuwan rashin gaskiya duk da bata taɓa kama shi right handed irin na Nafisa ba. Amma ko abun da ya a daren farkon su ya tabbatar mata da yana yi. Sannan rashin kwana da mace a ɗaki yana nuna akwai abun da yake yi da dare wanda baya son a gani don ma kar asirin shi ya tono. In haka ne babu shakka Nafisa ta ga yana yin wani abun ne, shi kuma ya mata haka yana tunanin ta mutu. A rikice ta kama hanyar ofis ɗin likita. Ina zaki? Alhaji ya tambaye ta. Ƙoƙarin sai ta kanta ta yi ta ce zan yi fitsari ne. Ga bayan gida can, ya faɗa yana nuna mata hanya bayan gida, hanyar bayan gida. Duk da shi ya zo ya same su asibiti amma shi yake nuna musu hanyar bayan gida. Bayan da ta iya ta dawo ta nufi bayan gidan, ta juma a tsaye tana neman dabara, can ta fito ta yi hanyar ɗakunan likitocin da ke asibitin. Government ne, ofis ɗinsu a jere suke. Ina kuma zaki? Ya kuma tambaya cikin ƙaƙƙausar murya da alaman tabbatar da cewa fita take son yi. Akwai takaddan maganin da likita ya ce a siya, zan karɓa sai ka siya mana kafin su fito. Dama ya ce in tabbatar na siyo kafin ta farfaɗo. Kutumar tunawa ya za a zarge shi, da sauri ya fasa ƙarasa ashar ɗin da ya lailayo mata. Hannu a kanta ta je don yana buɗe baki zai iya fashewa ne da kuka. Kawai ya sanya hannu ya toshe bakin shi. Ɗakin da aka rubuta 4 ta tura a hankali ta shiga. Likita ya ɗaga kai cikin masifa ya ce ya za ki shigo ba tare da izini ba? Ko ba baki san ana bin layi ba ne? Hansai bata kula shi ba ta mayar da ƙofar ta rufe har da sa ki. Mutumin da ke zaune yana ganin likita a lokacin ya miƙe tsaye zai fara mata masifa, haka shi ma likitan masifa yake shirin yi mata. Kusa da likitan ta matso ta ce likita saurara ka ji, saurare ni. Ni ce na kawo matar da aka yanke wa wuya ɗazun da safe. Ina tunanin mijinmu ne ya yanke ta. Ya ɗauka ta mutu, yanzu da ya zo ya tarar muna asibiti ya biyo mu don ya ƙarasa ta. Likita na mata kallon mamaki ce akan me zai kashe matar shi kuma. Likita yana ƙungiyar asiri, na fi tunanin shi ne yasa zai tsafe da ita, shi yasa har yake da nufin zai kashe ta. Abin da na fi tunani kenan, ka taimake mu. Zuwa lokacin ta fara kallon mai taɓin, an fara mata kallon mai taɓin hankali. Ya aka yi kika san yana tsafi? Sannan a ina yake yin tsafi? Kuma kin san yana tsafi kike zaune da shi? Jiki na rawa tana kallon kofan ta ce likita, likita ka yadda da ni, yana yi. Baka ga kanta a aske ba?
Duk a daren jiya ya mata aski. Har muka rabu da ita bayan magariba da gashin kanta kuma ta gyara shi tsaf. Likita, ka yadda da ni, ka taimake mu. Likita ya ciro waya ya kira ɗaya daga cikin likitocin da suka shiga ɗakin, ya tambaye shi ko matar akwai aski a kanta. Likitan da ya gama aikin ya ce tabbas akwai aski a kanta, har ma da ciwuka a kanta. Mun gama. Hakika akwai abun da ka faɗa. Mun dai barta ne ta farfaɗo yanzu a ina ofis ɗina ma. Likita ce matar likita ya ce ya mayar mishi da magana da Hansai ɗin ta gaya mishi. Babu musu, ɗaya likitan ɗin ya amince da hakan, don haka ma suka kira security. Hansai ta karɓi takardar magani ta fito kamar ma babu abin da ya faru tsakaninta da likita, alhalin kuma kun san asibiti akwai ɗan tsaro. Yana ganin fitowanta ya ƙaraso da sauri ya ce, wai har yanzu ma ba su gama ba ne? Sun gama tun ɗazun, wai suna son mata huta ne, amma da alama ma yanzu za su fito da ita, har an gyara mata ɗakin. Takardar maganin ta miƙa mishi, ka yi sauri ka siyo don Allah. Karɓa ya nannaɗe ya yi jifa da shi tare da zabga mata harara, hakan ya ƙara tabbatar mata da zarginta. Suna tsaye a wajen motan police ɗin ya shigo, su shi da suka diro riƙe da manyan bindigogi, sai muzurai suke da jajayen idanuwa. Wasu nurses ne su biyu suka turo gadon majinyata. Nafisa na kwance an rufe ta da blue yadi har zuwa wuyanta, har yanzu bacci take yi, ta rame lokaci guda tsabagen tashin hankali da ta shiga jiya, ga zubar jini da ta yi. Likita na bin su a baya, kuma kun san an fito da majinyaci ko in ce nurse. Bin Nafisa yake da ido yana jin kamar ma ya shaƙe ta a wajen ta mutu su kama hanya, amma babu hali, akwai jama'a. Bin gadon yake jiki na rawa, likita ya dakatar da shi, ina zaka je malam? Matata zan ga halin da take ciki. Yauwa gwamma ma da ka zo, muna buƙatan jini don ta zubar da jini sosai. Maza ka je ka samu a ɗaura mata. Ga lab can, zaka iya zuwa a gwada ka. Naka zai mata sai a ɗiba, in kuma ma bai yi ba zaka iya zuwa blood bank ka siya. Ya fara mishi kwatancen dai gefen da blood bank ɗin yake. Alhaji da ya kosa da zancen likita ya ce bari in ganta don Allah. Likitan ya ce yanzu haka ma daga lafiya take. Kuma daga ɓangaren lafiya aka kira ni aka gaya mini abin da ya faru, ana buƙatan jini ɗin. Yana magana yana bin su a baya alamar da ya tabbatar da bincikensu. Likita ya ɓata rai ya ce ba wanda zai shiga. Muna son ta samu hutu, ba ta buƙatan hayaniya yanzu. Haba likita, ni yaro ne da zan mata hayaniya? Ganinta kawai zan yi domin in samu kwanciyar hankali. Likita ce ka yi haƙuri Alhaji, dokan aikinmu ne haka, ba wanda za a bari ya shiga ko da iyayenta ne ballantana mijinta. Wannan ma zancen banza ne. Har kai ka isa ma ka hana ni ganin matata? Ban fi iyayenta matsayi a kanta ba. Yanzu tun da nake aurenta, iskancin banza iskancin wofi kawai. Ku dama kun fiye ma mutane wulaƙanci, sai ku rinƙa yin gadara da abun da bai shafe ku ba. Likita bai kula shi ba, ya ci gaba da tafiya. Yana ba da umarni kar wani ma ya shiga ɗakin da take. Alhaji ya cakumi wuyan likita cikin hargage yake cewa ƙarya kake ƙaramin ɗan iska, baka isa ka hana ni ganin matata ba. Ku ban ita zan canza mata asibiti. Police ɗin da ke tsaye suna kallon su na wanda ya magana kamar ma inda aka ba wanda ya magana kamar inda aka ba su umarni su bi doka ko in ce su bi yadda ya kamata a aikin su. Sai a lokacin da suka ga ya kama likita ne suka taso suna muzurai. Alhaji ya ce ku tsare min ɗakin nan don matar da take ciki muna tunanin wasu ne suka yi ƙoƙarin kashe ta, bata mutu ba, za su iya dawowa don ƙarasa ta. Kar wanda ya shiga ko da iyayenta ne har wacce ma ta kawo ta kar a bari ta shiga. Yana gama magana ya ciki yana gyara glass ɗin idanuwan shi. Police suka kafa suka tsare, suka kasa suka tsare a bakin ƙofa riƙe da bindigogi sun yi ready, duk uban da ya zo zai ci uban shi. Amma wannan ai ba za su ci harbi ba ko kun harbe su ma bindigan ku na banza. Alhaji ya kai wa bango duka da ƙarfi tsabagen ɓacin rai kuma bai ji zafi ba. Kada ku manta kun san ƙarfin shi dama. Hansai ta nufo shi tana tambayan shi me likita ɗin ya ce. Shaƙe mata wuya yayi a wurin ta suma. Tunawa da police ya sake ta a lokacin ya yan dabarbarun su na tsafi ta farfaɗo ta faɗi ƙasa tana riƙe wuya. Sauran matan shi guda biyu ne suka shigo da sallama a fatan bakin su. Wajen da suke suka nufa suna ƙarasowa ya fice ko kallon su ma bai sake yi ba. Mama ta riƙo Hansai tana tambayanta abin da ya same ta. Keɓewa suka yi a bayan asibitin wajen da ake alwala ta gaya musu duk abin da ke faruwa. Ɗaya matar ta ce tabbas biri ya yi kama da mutum zai aika in dai wannan azzalumin mutumin ne.
Mama ta yi shiru cikin alhini. Lokacin da ta aure shi san ma ba shi da wannan halin, suna zaman su lafiya har ma suka haifi yaran su guda uku. Tun da ya fara samun kuɗi haihuwa ya tsaya, kuma ma ya canza hali. Ta sha zama ta tambaye shi, ta ɗaura shi akan hanya da yake samu, ta tambaye shi hanyar da yake samun kuɗi. Da canzawan halin shi lokaci guda ba amsa. Ga daina haɗa shimfiɗa da yayi da ita. Dan ita tun da yayi kuɗi ya fara aure bai kusance ta ba. Ya ajiye ta a gefe tun tana magana har ma ta daina. Ba abin da ya sake shiga tsakanin su, sai dai matansa kan yana tana da tabbacin cewa yana kusantar su. Wajen sauran yan uwansa Alhajin ya nufa, yana zuwa ya kai wa glass ɗin gaban mota naushi, take glass ɗin ya tarwatse, hannun shi ya fara fitar da wani jini. Bai bi ta kan hannun ba dan raɗaɗin da yake ji ya fi ƙarfin ya ji zafin wani fitan ciwo a jikin shi, ko in ce wani rauni a jikin shi. Da sauri suka yo wajen shi suna tambaya ko ya kashe ta ko ya samu nasara yanzu ya raba ta da duniya. Ya cije leɓɓansa sanda ma ya fasa leɓɓan da cizo. Ya gaya musu duk yadda aka yi. Jini na fita a leɓɓansa na ƙasa, nan ya gaya musu duk yadda aka yi, me abun yi yanzu? Ɗaya daga ciki ya tambaya yana kallon agogon hannunsa. Awa 6 ya rage mana, gashi tafiyan awa 4 ne zuwa wajen boka. Ƙila ma ya buƙaci awa 1 ko rabin awa kafin ya gudanar da aikin. Kana ganin ma za mu meet up? Ban sani ba, ban sani ba wallahi. Alhaji ya faɗa yana fashewa da kuka, domin a yanzu ya kusa ya fara give up. Likita na kallon su ta window yana ɗaukan komai a waya har da ma fasa glass ɗin mota. Dama ya zargi mutanen da suke ta zarya a cikin haraban asibitin akan tare suke. Cikin asibitin Alhaji ya koma yana tunanin mafita. Wani mafarauci suka shiga da shi yana ƙoƙarin kwancewa, ya ma kasa don riƙon da suka mishi. Gaban boka suka wurga shi, suka zuba wa juna idanuwa da boka. Ɗan saurayi mafarauci yana addu'a a cikin ransa. Tsubbace tsubbace ya yi kafin nan ya umarci Alhaji ya tashi ya sadu da wannan yaro ta dubura. Kama mishi yaron aka yi, bayan an tuɓe shi suka saka ya kama bango yaron. Sai dai duk yadda mai gida ya so ya sadu da shi abu fa ya gagara. Daga ya je sai ji simul, siɓul ba hanya. Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abubuwan za su ci gaba. Kamar yadda kuka sani, littafin ya samu rubutu daga 'yar mutan Jos, wanda ni Sadiq nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Wannan littafi ya ɗauko gangara, kusan zan iya ce muku muna nan dab da zuwa ƙarshen labarin nan, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba wanda tare suke.